To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na Tattauna da Fashin Baki, ɓangare da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, inda a yau ma ni Aminu Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Yau kuma maudu'in namu za mu tattauna ne akan irin matakan da jihohi suke ci gaba da ɗauka wajen ganin an rufe layuka domin a yaƙi 'yan ta'adda, da kuma kasuwanni da ake rufewa, har ma da hana wato sana'o'i da ya shafi bumburutu da kuma sana'ar okada, wato acaɓa. To da mana fashin baki da kuma ƙarin haske akan me tasirin haka ko kuma akasin hakan, sannan kuma wani irin matakai ne ya kamata a ce a mai da hankali, musamman ma ga gwamnonin da suka fuskanta wannan matsala na yankin arewa maso yamma, domin a samu nasara wajen yaƙi da ta'addanci. A yau kan muna tare ne da Injiniya Habib Garba Malumfashi, wanda mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum, musamman ma akan abubuwan da ya shafi sha'anin harkar tsaro, inda kuma za mu duba irin wannan matakai da gwamnatin jihohi suke ɗauka, musamman a shiyar arewa maso yamma. Za mu ji me tasirin su ko kuma akasin hakan, sannan kuma irin matakai ya kamata a ce a mai da hankali domin a yaƙi ta'addanci a wannan shiya har ma da ƙasa baki ɗaya. To bari to injiniya, za mu iya cewa batun abin da ya shafi ƙalubalen tsaron nan, kusan al'ummar ƙasa wasu ma da yawa za mu iya cewa sun ma fara karaya ga yaƙi da ta'addancin nan, wasu kuma sun zaƙu su ga duk ma wasu irin matakai za a ɗauka ɗin, in dai za a kai a samu galaba ko kuma a gano bakin zaren domin yaƙi ta'addancin nan. Kusan za mu iya cewa yanzu dai abubuwan da aka fi ɗauka batun hana hanyoyi ko kuma ce rufe hanyoyin sadarwa da kuma rufe kasuwanni, har ma da hana sayar da mai a jarkuna, wanda ke mun ga jihohi da ke shiyar arewa maso yamma sun samu haɗin kai wajen ɗaukar wannan matakai. Mun ga yanayin yadda Zamfara ta yi, mun ga abin da Niger ta yi, mun kuma abin da Katsina ta yi, sannan kuma yanzu haka a yau ɗin nan mun ga abin da jihar Zamfara ita ma matakin ta ɗauka, jihar Kaduna kai matakin ta ɗauka. Ya kallaci irin wannan matakai, shin kana ganin akwai fa'ida wurin yaƙi ta'addancin nan kuwa?
To, bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah. Alhaji Aminu, wannan yanayi yanzu da muka shiga na rashin tsaro a Najeriya yana tada wa mutane hankali matuƙa yanzu. Amma dai gwamnatocin mu na arewacin Najeriya yanzu sun ɗan yi ƙoƙari da suka ɗauki wani mataki na rihe layukan mutane, wanda ƙila in an bi ta wannan hanyoyin ana ɗan samun nasarori. Kawo dai yanzu da yadda aka ɗan fara yin rirrihe layuka na jihohin nan da aka yi, ba ko dai complete kowace jiha ake rufewa ba, amma dai wuraren da aka san cewa akwai matsaloli sosai na tsaro su ne aka ɗan ɗauke musu network ɗin layukan su gaba ɗaya yanzu. Kuma a wannan yanayin da aka shiga yanzu, gaskiya an ɗan fara cimma nasara, sabida ana ɗan kakkama mutane. Kawo kamar yadda yau dai kaga jihar Kaduna sun ɗauke nasu, amma to kafin lokacin gaskiya an ɗan kama mutane irin wanda aka san giggan kidnappers ne. Zan iya cewa na san an kama mutum biyu zuwa uku.
A jihar Kaduna kenan.
A jihar Kaduna. Wanda yanzu haka suna hannun hukuma, ita za ta kai su gaban kuliya, sannan kuma su ma. So kuma kawo yanzu a yankin Katsina zuwa Zamfara zuwa Sokoto, abin sojoji sun shiga, sojojin namu sun shiga da kuma su da 'yan sa kai. An shiga sosai, ana kuma ƙone inda suke ɗan zazzama duka wuraren irin cambobinsu wanda su 'yan ta'addanci suke zama masu garkuwa da mutane. So ana samun nasarori. To amma duk da haka sai ya zanto mutanen namu akwai wanda ba su da kishi, suna sayan abubuwa kamar yanzu an ɗauke, an hana sayar da mai, an hana sai da wasu abubuwa da dama wanda su ɗin dama da shi suke ɗan ta'allaka, suna yin wasu abubuwa, su hau mashinan su kamar mai, su zo su shigo cikin gari ko ƙauyuka, su zo su yi irin ta'addancin su su koma. To yanzu a yin haka sai ya zanto ba su samu damar wannan damammakin ba, dole ba mai, ba yanda za ka ɗauki abun ka barkatai. Sannan kuma masu yi masu ɗaukar su suna masu waya daga cikin gari, suna gaya musu za a zo, suna ba su bayanan sirri cewa ga su nan zuwa, yanzu muka zanna muka yi waye, yanzu babu.
Suna ba su bayanai.
So kuma a wani lokaci kamar a yankin mu na Katsina zuwa Zamfara, akwai wasu sukan ɗan samu irin wuri mai tudu, mutane sukan je wurin suna ɗan buga mutane waya. To amma sojoji yanzu sun gane, sukan ɗan zo suna harhanawa, suna ba su barin mutane suna bugawa, saboda bai dace ba, saboda in an samu na kirki yana neman ya kira ɗan uwan shi ko ƴar uwar shi su magana a wani wuri daban, To su kuma na banzan su ma suna iya shigowa wanda za su zo su ɗan ƙara musu a sace, suna gaya musu bayanan sirri.
Su saje.
So amma cikin hukuncin Allah yanzu da aka yi abin nan ana ɗan samun nasarori kaɗan kaɗan ba da yawa ba. So kamar yau ma dai zuwa jiya na ga gwamnati ta sa jiragai irin na wanda suke safara kansu su je su dawo da ba tare da matuƙi ba. Sun shiga suna ɗan surveillance, suna ɗan dudduba irin yadda su wannan ɓarayi suke zama a cikin daji, kuma suna kai musu hare-hare yadda ya kamata.
To amma wani abu ɗaya kuma, injiniya, abin da ya ɗaure wa al'umma, wato ya ɗaure musu kai, shine ganin irin wato abin da ya faru a Sabon Birnin da ke jihar Sokoto. Duk da cewa nan yankin su ma an san ya na fuskantar wannan ƙalubale, wanda yake na ga kai ɗan majalisar ya na kokawa, wanda yake yanki, wanda yake wato wakiltar wannan yanki a majalisar tarayya, Sanata Ibrahim Gobir. Dan ko a tsakanin nan ma na ga zaman da aka yi na majalisa cikin wannan makon ya yi kira da a wato bayyana ko kuma ce shugaban ƙasa ya ayyana su kansu wayannan mahara a matsayin 'yan ta'adda. Sannan kuma ya koka da irin ta'addancin da ake a wannan shiya. Gwamnati ta kasa ɗaukan matakin da ya kamata. Jami'an tsaron kamar ba sa aikin da ya kamata su yi. Har ma an zo an samu wato kusan tada jijiyar kuma ce rashin jituwa ko kuma ce maganganu daban-daban. Inda su jami'an 'yan sanda suka ce da jami'an sojoji suka nuna cewa sun fitattaki 'yan ta'adda. Sai kuma ɗan majalisa na jihar ke wakiltar wannan yanki, wato Aminu Mustapha Goza, ya fito ya ce ai an kashe sojoji da yawa, an kuma kashe al'umma da yawa a wannan harin, ba jami'in wato tsaro ba ne suka yi galaba, 'yan ta'addan ne suka fito daga yankin Nijar. Kusan wasu ana magana cewa sun zo sun yi abin da suka ga dama, sun tabi abin da ya faru. To za a iya cewa kila ko wannan ɓangaren ka za a iya cewa misali kamar wato rufe layukan bai tasiri ba kenan, har tunda 'yan ta'addan za su shigo zo su kai sojoji da yawa, su kai jami'an tsaro misali, kuma sannan su yi ta'addanci.
Eh to, ya yi tasiri ƙwarai matuƙa, amma wurin ƙila ka san su Nijar ƙila ba su yanke layukansu ba na wayoyi a wajejen. Kuma na yi magana da wani yau bai yi kwana 2 ko kwana 3 ba, yana gaya min cewa haka yake zuwa yana Sabon Birni ya yi noma da safe, da yamma ya koma can cikin daji ya je ya samu wuri ya kwanta. Na tambaye shi kamar ya sojoji, ya ce sojojin suna kallon su waɗannan 'yan ta'addan za su shigo su yi ta'addancin su, amma ba su iya ce musu komai. So ba abun mamaki ba ne dan su ɗin ƙila ba sun haɗa kai da su ne ko kuma ba su samu yadda suke so ba, su sun shigo sun zo sun sami sojojin da jama'a da ke wurin, kuma sun zo sun kashe su, sun shigo daga wata ƙasa ne. Ƙila tana yiwuwa a nan ɗin akwai masu zuwa suna ba da bayanan sirri, suna tafiya Nijar bakin can ƙila wurin da network su je su gaya musu ga irin halin da ake ciki. Su kuma nan daga wata ƙasa sun shigo saboda suna da alaƙa da waɗannan 'yan ta'addan nasu na cikin ƙasa, sun zo sun yi ta'addancin su, sun kashe jami'an tsaro kuma sun kashe fararen hula, sun koma abinsu. A ba za mu iya cewa shi layukan kashe da aka yi bai tasiri ba, ya yi tasiri matuƙa, sai da an samu galaba a Zamfara, more especially ma yanzu a Zamfara da Katsina ana samun galaba sosai fiye da yadda baka zato. In ana kama mutanen nan ɗaiɗaiku, ana kama masu sayi musu fetur, masu sayi musu biredi, masu sayi musu sigari, dan ni na gani da ido na ana nuna su a cikin abun kallo, ana hira da su, jami'an tsaro sun kama su suna hira da su kala kala. So su waɗannan ɗin ƙarshen boda suke, kuma a Sokoto in an yanke ta wajejen an yanke network, ƙila ta cikin Nijar ba a haɗa baki da su ba, su kuma ba su yanke nasu ta wajejen ba. Za su iya fita su shiga cikin yankin Nijar su je su kira wannan, su buga waya su kira maƙotansu wanda ba 'yan kishi ba ne, su ma 'yan ta'addan ne irin su, su zo su farma jami'an tsaron mu na cikin Najeriya da kuma sauran farar hula wanda ba su san abin da yake zuwa yana dawowa ba.
To wasu na ganin kamar akwai matsaloli kuma a ce ko kuma gazawa ga su wato gwamnoni misali na wannan shiya. Tuntuni suka kasa ɗaukar matakai masu tsauri irin waɗannan wanda aka ɗauka daidai yanzu. Don ƙila da a ce sun samu haɗin kai sun ɗauki wannan matakai, da wannan masifa ba ta kai ga hakan ba. Wanda a can lokacin suka dinga samun jituwa, wannan ya ce shi zai sulhu da 'yan ta'adda, wannan ya ce shi ba zai yi ba, wannan ya ce a shiga a je a farma 'yan ta'addan nan, wani kuma ya zame. Irin wannan abubuwan sai yanzu ne suka fara tunanin ɗaukar irin wannan matakai na bai ɗaya. To bisa naka tunanin, kana ganin cewa idan aka yi la'akari da wannan abu ba za a ce akwai wannan gaza, babu alamun gaskiya a cikin ta kuwa?
To zan iya gaya ma cewan da gwamnonin namu sun yi ma abun riƙon sakainar kashi ne, saboda ba su zaton cewa abun zai kai ga haka ba, har mutane su zo su rasa gidajensu, su rasa wurin sana'arsu, su rasa inda suke ayyuka ma, kowa da yake inda yake ɗan samun abincin shi a wurin. So da suka ga abun ya ta'azzara, Yanzu su daga ai sun sha zama a zo a zanna, amma abin bai ba a cimma matsaya, sai dai kowa ya sha shayin su su tashi su bar wurin. To amma yanzu daga baya da suka ga abin an shiga cikin wani mawuyacin hali, su da kansu suka ga abin ya dace suka ɗauko wannan mataki. Matakin nan da suka ɗauko ko mai kyau ne. In ana haka, insha Allahu nan da wani ɗan lokaci ƙanƙani abin zai zama labari, zai zama tarihi. So muna musu fatan alkhairi kuma muna musu kyakkyawan zato na cewa in ana haka su riƙa neman shawarwari wurin mutane, kuma suna wanda aka san za su iya ba da shawara mai kyau. So mutanen nan, cikin mutanen namu ma wanda jami'an abin nan ɗin ma akwai bara gurbi wanda su ba masu hali mai kyau ba ne. Dan kaman Katsina kaga akwai wanda a jami'i ne wanda ake zaman sirri da shi, amma kuma daga an tashi sai je hidi ya gaya ma, ya kira su ya gaya musu. To amma ɗaukar wannan matakin ya sa duk tsakar dare ma ake bi ana kamo mutanen nan wanda aka san cewa informers ne, masu gaya musu bayanan sirri ne suke gaya ma su waɗancan, saboda me? Saboda su samu kuɗi. Kana zanne cikin gari, kana zanne tare da mutum, baka san cewa shi ba, ka zo ka saki bakin ka, sai ka tashi ka tahi a ba da number ka, a ba da waye naka, a zo ana ba da sirri, ai kai kaza, kai kaza, ka ce kaza kaza. So yin wannan abun ba matukan an samu ci gaba sosai na ɗauke wannan layukan. Dan ni ina goyon bayan wannan abun 100% gaskiya.
To yanzu misali, tunda kusan su gwamnonin hankalin nasu ya dawo, da cewa yanzu ma wasu sun fara korafi da cewa kusan sun fara karkata kan sha'anin harkar siyasa akan inda ya kamata ce shugabanci ya tsaya, musamman ganin cewa 'yan kudanci sun fito sun nuna cewa lallai shugabancin suna son fa sai ya koma yankin sa a 2023. Su shine yanzu suka fito suka nuna cewa ba za a yi musu dole ba, su kan shugabancin nan wata misali a ce karɓa karɓar nan ya saba kundin tsarin mulki. Kana ganin lokaci yayi da ya kamata su gwamnonin arewa su fara karkata kan abin da ya shafi shugabanci maimakon su ƙoƙari su ga cewa sun shawo kan abin da ya faru da su?
Malam Aminu, abin da ya sa ka ga gwamnonin nan su ma sun fito da sarakunan mu sun zo sun zanna a Kaduna sun fara wannan maganganu, ta zame musu dole ne, saboda su ma yanda waɗancan 'yan kudanci ke kishin ɓangaren su, haka su ma wannan na arewaci ke kishin duk inda yake kowa yake shugabanta, dole ne ya fito ya kare ma jama'a shi haƙƙin su ko. So abin da ya sa ka ga su ma sun fito, dalilin cewa su wannan mulki ba su son ya tai kudu. So ba tana yiwuwa ƙila ba su yi maganan cewa za a yi tsarin karɓa-karɓa ba ne ba, shi yasa su kuma suka ga kuma bai dace ma a tai dan shugaba Buhari ya gama mulkin shi ba. A'a, suna duba cancanta ne, wane ne wanda suka ga zai iya dawo da Najeriya kan turbarta ta Najeriya. Sai da yanzu Najeriya gaskiya ta shiga cikin wani abin nan dalili, shi yasa su wannan gwamnoni suka tashi haikam da su da sarakuna iyayen ƙasa, aka zanna aka yi magana. So amma a tunaninsu yanzu dan majoritin su wanda kaga suna zama ɗin nan yawanci sun gama su. To amma su ma suna son su bar halifofinsu wanda za su jagorance su, su zanto masu kishin al'ummarsu. So amma kuma su ma ba wai da son su ba ne suke zuwa su ce ba za su yi tackling issue na insecurity da ake fama da shi ba a nan arewaci. Suna matuƙar so, saboda ba wanda zai so a ce yanzu jihar shi gashi nan ana kashe al'umma, ba mai buƙata. Amma dole ne ta sa su suka taso, saboda waɗancan su in ba su yi magana ba, waɗancan 'yan uwan nasu gwamnoni na kudanci za su zo suna ganin cewa suna maganganun da su kuma kaman ba su iya magana. Dalili sai na su ma suka ce to bari su fito su ma su gwada masu cewa su ma suna da irin maganganun da suke iya suna iya dan waɗancan maganganun da suka yi 'yan kudancin bata dace ba, ba ta akan layi ko ba ta
Wato kana ganin martanin da suka maida musu yayi daidai kenan da abin da suka yi?
Yawa, martanin da suka maida masu yayi daidai. Sannan kuma batun insecurity, in Allah da muna roƙon Allah, insha Allah kafin lokacin su ya kai, insha Allah za a samu galaba wannan abun, za a cimma wannan abun, dan ba ma fata a dai da shi a haka har wasu wata gwamnatin ta sake zuwa ta hau akan ana tafiya a wannan rashi na rashin tsaro a Najeriya.
To Allah ya tabbatar mana. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na tattauna da fashin bakin na wannan safiya. A madadin shi bakon namu ne, wato injiniya Habib Garba Malumfashi, wanda gaya muku mai sharhi ne akan al'amura ne yau da kullum, wanda kuma ya kasance tare da mu don duba irin matakai da gwamnatin jihohi misali na yankin shiyar arewa maso yamma suke ɗauka wajen tabbatar da ganin an rufe layuka da kuma kasuwanni har ma da sayar da mai a jarkuna domin a ga cewa an yi shawo kan ƙalubalen tsaro. To injiniya, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
To masha Allah. Masha Allah.
Yanzu kuma bari sada ku ga sauran wakilan namu, wato Al'amin da Hanifa, domin su kawo muku sauran bangarori da shirin na Barka da Safiyan ya kunsa. Da haka anan ni Aminu Dahiru nake cewa kasance tare da su.